Assalamu alaikum. Auren yarinta kashi na ɗaya. Ƙauyen Takai. Cikin sauri yake tafiya yana gyara malin-malin ɗinsa da take ƙoƙarin faɗar da shi ƙasa. A fusace ya fara ɗaukar kwanukan da suke gaban mutane yana cewa, banda tsabar masifa, mutane ku da cin abinci mu da kukan mutuwa. Idan da gaske zuwa kuka yi ku taya mu alhini, sai kuma ku zauna kuna kuka, ba ku zauna kuna zuba uwar loma ba. Kowa na gurin sakar baki yana kallon Malam Sale. Malam maza ba ni ina ganin mutuncinka. Malam Sale ya faɗa yana kallon wani magidanci. Magidancin riƙe kwanon ya yi gam yana cewa, haba Sale, lafiyar ka ƙalau kuwa? Na san dai wannan abincin da yake gabanmu, Alhaji na birni ne ya bada kuɗi aka siye shi ba kai ba. Malam Sale da sauri ya ce, a'a, shuri ne a kaina, Yasin sai ka kawo kwanon nan. Uban wa ya faɗa maka shi ya bada kuɗin abincin nan? Da sauri magidancin ya tashi yana lashe hannunsa ya ce, Alƙur'an ba zan bayar ba, yau nake ganin ikon Allah. Ye, dole ka faɗi haka, da yake kana da gado a cikin gidanmu, to wallahi ba za ta saɓo bindiga a ruwa. Mu da kukan mutuwa ku da sakar ƙaton bakin ku, kuna zuba uwar loma, an saba cin karo da tsakuwa da kafi zabuwa, to Yasin sai ka bani kwanon nan. Kuna ina lokacin da yake raye, muna ɗawainiya da shi tun da ya fara jinyar nan, ko kwabo ba wanda ya bashi, sai yanzu kowa zai wanke ƙafafunsa ya taho zaman makoki, ga banza ta samu. Sosai ya rufe idonsa yana faɗar maganganu son ransa. Kafin ya ankara, tuni wannan magidancin ya bar gurin ɓat, ya neme sa ya rasa. Kwafa Malam Sale ya ci gaba da tafiya. Yara biyu suna biye da shi a baya yana miƙa musu kafin ka ce me, kaf ya karɓe abincin da yake gaban jama'a. Cikin sauri ya shiga cikin gida. Jidda ce zaune a soro ta tisa wani ƙaton kwano cike da shinkafa da miya da salad da tumatur har da ƙwai da naman kaji. Tana yi masa cin yaushe gamo. Ba zato ba tsammani ta ji saukar duka a bayanta. Cikin tsiwa ta ce, wani ɗan abu ta kazar uban ne ya dake ni? A fusace Malam Sale ya ce, don ƙwal ubanki yanzu da a ce aikenki aka yi, da ba za ki je ba. Da yake ci ne gashi nan kin zauna kina ci, hatta kumatunki sai da ya tabbatar da kin ci abinci mai maiƙo. Da sauri Jidda ta ɗago tana kallon Baba Sale ta ce, Baba Sale, yaushe naki zuwa maka aike? Au, ubanki maza kawo kwanon nan, ko na kifa miki mari, don ubanki, banda kin mayar da kanki jaka, ina za ki kai wannan uban abincin? Malam Sale ya faɗi haka yana ɗaukan kwanon Jidda. Da sauri Jidda ta tashi tsaye, tana kuka. A guje ta shiga cikin gidan tana cewa, Gwaggo, gwaggo, gwaggo. Da yake gidan ƙaton gida ne, ga hayaniyar mutane, kowa yana ta kansa, ba wanda ya lura da Jidda ko ya tare ta ya tambaye ta me yake faruwa, kowa so yake a zuba masa abinci. Saboda cewa aka yi a fara bawa na waje su ci, daga baya sai a raba wa na cikin gida. Buhun shinkafa ɗaya aka dafa, to abincin sai ya yi kaɗan. Malam Sale da ya ji haka shine ya fita waje, saboda ya ce babu wanda zai ƙara ɗora tukunya a cikin gidan sai gobe. Dole a yi haƙuri da abin da ya samu. Jidda da sauri ta shiga ƙofar shiga ɓangaren Gwaggo, nan ma mutane ne a cike. Iya 'ya'yan Malam Haruna Ibrahim Mai Dawa ne su 20 ne, ga jikoki da tattaɓa kunne. Matansa huɗu, Gwaggo ita ce matarsa ta farko, sai Inna Furaira, sai Harira, ta huɗunsu ita ce Jummai. Daren jiya Allah ya mai rasuwa, kafin ka ce mai 'ya'ya da jikoki duk sun zo. Tuni wa'anda suke ba a cikin garin ba, tun daren jiya suka hallara a cikin gidan suka kwana. Yau da safe ƙarfe 12 aka yi mai sutura. ‘Yan uwa da abokan arziki suka raka shi gidansa na gaskiya. Gwaggo ita ce matarsa ta farko da aka saka musu lalle, tana da 'ya'ya biyar da shi. Alhaji Mansur, wanda babban alƙali ne yana zaune Abuja. Sai Malam Iliyasu, shi kuma manomi ne a cikin gidan yake zaune. Sai Sa'adatu, sai Malam Sale, sai 'yar autarsu Indo. Allah ya mata rasuwa tun Jidda tana ƙarama. Harira tana da 'ya'ya huɗu, Hadiza, Larai, Malam Abakar sai Bashir. Jummai tana da guda shida, Furaira tana da guda biyar. Iya 'ya'ya da jikokin sun isa su cika gidan banda al'ummar musulmi da yake babban gida ne. A garin shi ne sarkin dawa. Jidda da gudu ta shiga cikin ɗakin da Gwaggo take zaune, hannunta riƙe da carbi, idonta ya kaɗa ya yi ja, ya kumbura saboda tsabar kuka. Ganin Jidda kamar an hankaɗo ta, cikin sauri ta ce, Kulu lafiya na ganki a haka, ba dai abincin ne bai ishe ki ba? Kuka ta ƙara fashewa da shi cikin shashshekar kukan ta ce, Baba Sale ne ya ɗauke min abinci na. A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Wai me ya saka Sule ba shi da girma sai na jikinsa?
Wallahi ina jiye mai haɗuwarsa da Ubangiji. Wannan yaron sam bai san wace irin danƙa Ubangiji zai yi mai ba. Ya bi duk ya takura miki, kina marainiya, ba shi da abokin faɗa sama da ke. Yanzu yau ma an yi mutuwar, ba zai ƙyale ki ba ki huta, duk kin bi kin rame ba ki da wata wadatacciyar tsoka a jikinki. Jin faɗan da Gwaggo take yi, Jidda sai ta fara birgima tana ihu. Hajiya Bilkisu ce ta shigo cikin kayan alfarma, daga ganinta ka san tana cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Da sauri ta kalli Jidda ta ce, "Dota, lafiya kike kuka?" Cak Jidda ta dakata da kukan da take yi ta ce, "Kai, ni ce Dauta, Gwaggo kin ga ta saka min sunan arna?" Gwaggo da sauri ta ce, "Bilki, ban son canza suna, ina laifin ki ce mata Kulu, tunda dai sunan gyatumarki ne. Da kunya ki faɗi sunan tsohuwa haka kurun, sai ki tashi ki kira ta da sunan arna." Hajiya ta ce, "To insha Allahu zan gyara." Gwaggo ta ce, "Da dai yafi, amma yarinya ubanta ya saka mata Hauwa Kulu sai ki dinga kiranta da sunan arna." Jidda da sauri ta ce, "Gwaggo, ba ni wazo biya na siya gyaɗa." Gwaggo haɓar zaninta ta kunce, ƙulli ne a nannaɗe, ta yi musu ninki, a hankali ta fara dubawa. Ɗauko ₦50 ta miƙa wa Jidda ta ce, "Ungo, idan kin siyo ki ɓoye, kar ki bari ɗan gidan Sule ya gani, domin wallahi ba zan iya dafawa raƙumi shayi ba. Yaron nan ba dai rigima ba, gwara shi yana da uwa da uba, ke ko ni ce uwarki ni ce ubanki." Da sauri Jidda ta amsa ta fice a guje tana murna. Gwaggo ta ce, "Bilkisu, wannan ɗan naki Taruku kakansa ya mutu amma ya kasa zuwa, gaskiya baƙin halinsa ya kai inda ya kai. Anya ko zai iya riƙe min kuluna?" Hajiya Bilkisu ta ce, "Gwaggo, baya ƙasar nan, amma abbansu ya faɗa masa insha Allahu zuwa dare zai sauka." Gwaggo haɓar zaninta ta kunce ta ciro goro ta ɓamɓara, sannan ta mayar ta ɗaure tare da kuɗinta, sannan ta ce, "Allah ya kawo sa lafiya." Hajiya Bilkisu ta ce, "Amin ya Allah." Gwaggo ta ce, "Tare za ku tafi da Jidda idan Allah ya sauke ta lafiya, nan da wata 9 na zo na yi mata wankan jego." Da sauri Hajiya Bilkisu ta kalle ta, tab, Jidda nawa take ba ta tunanin ko period ta fara. Babban burinta ta saka ta a makaranta ta waye, domin a yanda Tarik yake a yanzu dai ba zai iya ansar Jidda a matsayin matarsa ba. Gwaggo ta ce, "Bilkisu, kina ji na kuwa?" Hajiya Bilkisu ta ce, "To Allah ya nuna mana lokacin lafiya." "Amin ya Allah," cewar Gwaggo. A tsakar gida kuwa Malam Sale ne ya ajiye abincin da yake hannunsa. Fara rabo yana ajiye mutane a gabansu. Sai da tas ya gama rabo sannan ya shiga ɓangaren Gwaggo. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga ɓangaren nata. Takalminsa ya cire kamar wanda aka ɗauko daga gidan tarihi, saboda ya fatattake ya jeme. A gefe ya zauna yana cewa, "Hajiya Bilkisu, ba mu gaisa ba, kun zo lafiya?" Hajiya ta ce, "Lafiya ƙalau, alhamdulillahi, ya ƙarin haƙurinmu." Lotsatsiyar hularsa ya cire yana goge fuskarsa ya ce, "Alhamdulillah, sai godiyar Allah malam, lokaci ya yi. Allah Ubangiji ya ji kansa ya gafarta masa," cewar Hajiya Bilkisu. Malam Sale ya ce, "Amin ya Allah, Gwaggo kin ga mutanen nan ya sun mamaki suke bani. Kamar ba mutuwa aka yi ba, kowa ya saki baki yana cin abinci. Yanzu fa shinkafa buhu ɗaya aka dafa, wai har ta ƙare a mutanen waje, na cikin gida ba su samu ba. Wannan yarinyar mai cikin zani na ganta ta cika kwano tab da abinci. Wallahi wannan abincin sai mutum uku su ci su. Da yake ta zama jaka tas ta zauna za ta cinye sa. Sale, tun kafin na ci maka mutunci ka ɓace min daga gani. Ka rasa wa za ka yi wa ƙeta da baƙin ciki sai 'yar cikinka? To wallahi ka kiyaye ni." Malam Sale mamaki ne ya hana shi magana, kasa cewa komai ya yi. Jikinsa a saɓule ya tashi ya fita. Duk inda ya bi kowa ya mai gaisuwar mahaifinsa yake. A soro suka ci karo da Jidda, ran kwashin ta yi a kai yana cewa, "Don ubanki me kika faɗa Gwaggo?" Da sauri Jidda ta ja baya tana dafa kanta cikin kuka ta ce, "Ni ban faɗa mata komai ba." Malam Sale ya ce, "Ƙarya kike wallahi, ki kiyaye ni idan ba haka ba, wahala za ki ci." Jidda turo baki ta ta shiga cikin gidan, a ranta kuwa cewa take, "Ya san akan ɗanka zan rama ko kajinka da kake kiwo." Ɓangaren Harira ta wuce, a nan ma kowa kuka yake, dukansu sun yi jigun-jigun. Waje ta samu ta zauna tana bin kowa da ido. Gyaɗarta ta fara ɓarewa tana zubawa a baki tana ci. Mamaki take tun da aka fara kukan nan ba ta yi ba. To kar fa a ce mutuwan Malam Mai Dawa ba ta dame ta ba. Dole ita ma ta nema wa kanta mafita. Da wannan shawarar ta ɗora hannu a ka ta tsunduma ihu. Da sauri kowa ya juyo yana kallon ta. Cikin mamaki Inna Harira ta ce, "Ke ba na son iskanci, lafiyar ki kuwa?" Jidda ganin attention ɗin mutane ya dawo kanta. Yanzu kowa ya san ta yi kukan mutuwar nan. Ƙara daddagewa ta yi ta ƙwalla ƙara tana birgima a ƙasa kamar wata 'yar bore. Tana cewa, "Wayyo Allah na, malam ka dawo, malam ka tafi ka bar mu cikin kewarka. Wayyo Allah na."
Ran Harira ne ya ɓaci, cikin zafin zuciya ta ce, "Don ubanki ki tashi ko na fasa miki kai, sai da kika gama cin uwar kashinki sannan za ki yi kuka? Za ki rufe mana baki ko sai na fasa miki bakinki?" Da sauri Jidda ta tashi zaune ta haɗa uban gumi. Wannan zufar da take yi da alama yau jikinta bai ga ruwa ba. Inna Harira ta ci gaba da faɗa. Ita dai Jidda komawa ta yi ta kwanta tana kallon ta kamar ta samu TV. Da sauri Jidda ta tashi zaune tana zara idonta. Ganin wani ya shigo cikin ɗakin nasu, da sauri ta ce, "La, yaya Mujahid, tun ɗazu nake neman ka. Ina ka samu wannan ɗan gayu da shi?" Mujahid murmushi yayi ya ce, Jidda kanta ta sosa ta ce, "Allah sarki." Tarik durƙusawa ƙasa ya gaishe su. Cikin alhini suka ansa mai, kowanne fuskarsa babu walwala. Tarik ya ce, "Allah ya ji kansa, Ubangiji ya gafarta masa." "Amin ya Allah," suka amsa mashi. Da sauri Jidda ta tashi tsaye kusa da Mujahid ta tsaya tana cewa, "Wannan waye?" Mujahid ya ce, "Wannan ɗin ne baki sani ba?" Jidda ɗaga mai kai tai tana ƙarewa Tarik kallo. Mujahid ya ce, "Yayanki ne Tarik." Da sauri Jidda ta ce, "La, shi ne gwaggo take cewa shi ne mijina." Ta ƙarashe maganar tana dariya. Har ga Allah ta yi farin ciki da ganinsa, ita ma za ta faɗa wa ƙawayenta mijinta ɗan birni ne. Tarik kuwa fita yana yamutsa fuska. Da sauri Jidda ta bi bayansa, kunce mayafinta da ta ɗaura a ƙugu ta yi ta ce, "Mai gidana." Tarik bai yi zaton da shi take ba, don haka ci gaba da tafiya ya yi. Cikin sauri Jidda ta tafi bayansa tana cewa, "Taruku, Taruku," domin a zatonsa ya zata wata tsohuwa ce take kiransa. Duk da zuciyarsa cike take tab da tambaya, ya dai ji muryar yara, amma kuma wacce take kiransa? Ido huɗu suka yi da Jidda da take tsaye ta lulluɓe kanta da mayafi kamar wata amarya. Mamaki ne ya kama shi, tun daga sama har ƙasa yake kallonta. Cikin sauri ya juya saboda shi mutum ne mai ƙyanƙyami. A yadda ya ga Jidda, idan ya ce zai ci gaba da kallonta, to wallahi amai zai zauna yana yi a gurin. Jidda da ta rufe kanta bata san ya bar gurin ba. Cikin farin ciki take cewa, "Shi ne ka zo baka neme ni ba? Gwaggo mata ce tare za mu tafi birni, kai ne mijina, an ɗaura mana aure." Cikin sauri Jidda ta ɗago, me za ta gani? Wayam, babu kowa. Dogon tsaki ta ja ta murguɗa baki kamar tana gabansa ta ce, "Wallahi ka yi wa kanka, da ka tsaya kalaman da za ka ji sai sun kusan sumar da kai, saboda ni nan ba dai iya soyayya ba." Cikin sauri ta fita a ƙofar gida ta hango Alhaji Taruku a zaune yana jan carbi. Farin ciki ne ya kama ta, ta washe baki domin duk sanda ya zo yana ba su jaka biyu, wataran har uku. Bata ida wannan tunani ba ta ji an ja ta ƙi. Cikin sauri ta ɗago domin ta ga wanne mai tsautsayin ne yake mata wannan cin kashin. Baba Sale ta gani. Ranta ne ya ɓaci, cikin sauri ta ce, "Wayyo Allah na, wuyana, Baba Sale, ka shaƙe min wuyana." Malam Sale ya ce, "Don uban yau ma an yi mutuwar baki iya tsare ƙafafuwanki ba? Wannan wani irin shegen yawo ne? Sai yawo kike a tsakanin maza da mata kin kasa zama?" Idon Jidda ne ya rauro alamar kuka. Cikin sauri ta ce, "Alhaji Taruku na gani, zan je na gaishe shi, lokacin da ya shigo cikin gida bana nan." "Eh, yanzu na gane inda kika dosa. To dan ubanki ki ɓace min tun kafin na yi ƙasa-ƙasa da ke a cikin gurin nan." Baba Sale ya faɗa yana nuna mata wata ƙatuwar ƙwata. Jidda ta ce, "To ka sake ni." Sakin mayafinta yana tankaɗa ta. Cikin sauri ta koma gida. Ɓangaren Inna Jummai ta shiga, da sauri ta shiga ɗakinta da yake tsakar gida. Yara ne sa'anninta, wasu cikinsu ma sun girme ta. Da yake girman ƙauye ne, wasu an yi musu aure. Jidda tana shiga ta kwanta. Cire mayafinta ta yi da ta ƙuƙƙulle sa, ta zamar da shi kamar hijabi. Sakina ce ta ce, "Ke na ji an ce da ke Alhaji na birni zai tafi." Jidda da sauri ta tashi zaune saboda an taɓo mata inda yake mata ƙaiƙayi ta ce, "Da ni za su tafi. Gwaggo ma ta ce sai na kusan haihuwa za ta zo ta yi min zaman wanka." Su Sakina mai za su yi idan ba dariya ba? Sakina ta ce, "Tab, wallahi har na fara tausaya miki. A yadda na ga Taruku ba ƙaramin namiji ba ne. Mazanmu ma na ƙauye suke wahalar da mu ranar farko, balle wannan na birnin ya ci abincin gwangwani jiki duk ya kumbura." Kallon rashin fahimta Jidda take musu. Cikin sauri ta ce, "Na shiga uku, daman idan aka yi auren wahalar da mace ake yi, ki ce na daina murna za ni birni." Fauziya ta ce, "Ke da Allah can, rana ɗaya ne fa zuwa biyu shi kenan kin daina jin wannan zafin." "Na shiga uku, wallahi babu inda za ni. Tunda wahala ake sha, Allah na tuba, yo ko wahalar daƙiƙa ɗaya ce daɗi ne da ita, balle a ce kusan har kwana ɗaya zuwa biyu da yake ga jaka an kawo mai, ni wallahi na fasa." Jidda ta faɗa da ƙarfi.
Cikin sauri Sakina ta rufe mata baki ta ce, "Ke wai me yasa baki da girma sai na jikinki? Ce miki aka yi dukan ki zai yi?" Cikin sauri ta matsar da hannun Sakina ta ce, "To me zai min? Idan kin je kya gani da ido. Saboda ke ba faɗa miki magana ba, sai kin faɗa wa Gwaggo," cewar Sakina. Jidda cikin sauri ta ce, "Jar uban nan, wallahi baki isa ki lasa min zuma a baki ba, ki ce ba za ki ƙara samun ba." Sakina ta ce, "To shaƙe ni na faɗa miki, tunda masifa za ki yi min, ai sai masifar ki ta fitar da ke. Don Allah ki yi haƙuri ƙawata." Jidda ta faɗi haka cikin taushin murya. Sakina ta ce, "Shi abin dole sai an yi shi a aure. Ni ma lokacin da aka kai ni, wallahi na sha wahala." Nan ta fara bata labari. Ai tun kafin Sakina ta ƙarasa Jidda ta ce, "Alƙur'an ƙarya ne, gaskiya Ilu ɗan iska ne, jakar uban nan. Ke yaya aka kika yarda ya miki wannan ta'addancin? Mijin nawa ne ɗan iska?" Sakina ta faɗi haka tana kallon ta. Jidda zara ido ta cikin wauta da yarinta ta ce, "Idan ba ɗan iska ba, da wanne suna zan kira shi? To wallahi tun wuri ki bar mai gidansa. Saboda kin mayar da ni wata shaka bisu, wai ki fara shan maganin sanyi domin duk mace ba ka raba ta da sanyi. A'a, maganin kankara zan sha ba na sanyi ba. Ke dai Sakina Allah ya miki shegiyar ƙarya. Wallahi wajen da ko ƙaramin ɗan yatsa ba zai iya shiga ba, amma kike faɗar haka saboda ke ƙwaƙwalwar danƙo gare ki, ni ma kina so tawa ta zama ta danƙo?" Fauziya ta ce, "Maza bar nan gurin, dama kin bar ta idon ta ya faɗa mata." Jidda ta ce, "Ni kuke kora?" "Eh, an kore ki, mai zaki? Kin san dai a ƙarfi na fiki. Wallahi, shegiya, ga ki dai kamar mai hankali, amma babu hankali. Dalla can, tashi, mama duk ya cika miki ƙirji, amma baki san ya fara fitowa ba, kina yawo ragaje ragaje." Kufa Jidda ta yi, haɗe da murmushi ta ce, "Na bar ku lafiya, amma ina mai faɗa muku wallahi abin da kuka shuka shi za ku girba. Eh ɗin mun ji, komai za ki faɗa, mun san mazajenmu muka faranta banza ballagaza. Wallahi idan baki gyara halinki ba, ko kin tafi birni wallahi sai ya dawo da ke." Sakina ta faɗa haka tana huci kamar wata zakanya. Jidda bata ƙara cewa komai ba ta fita. Kai tsaye ɓangaren Gwaggo ta nufa. Tana tunane-tunane, to ya za a yi hakan ta faru? Saboda sun mayar da ita jaka, ta je ta yi haka ya ce mata yar iska ya sake ta, to da hankalinta. Da wannan tunani ta isa ɓangaren Gwaggo, a inda ta bar ta a nan ta same ta. Ƙannen Mujahid ne zaune suna dannan wayarsu. Jidda murmushi ta yi musu ta ce, "Sannunku." Muhibba ce ta ɗago ta ce, "Yauwa Jidda, ya makaranta?" Jidda zama ta tana cire mayafinta ta ce, "Tab, Gwaggo ta hana ni zuwa saboda karatun Yahudu suke koyawa, kuma tun da na girma ɗakin mijina za a kai ni." Da sauri Muhibba ta kalli Gwaggo ta ce, "Gwaggo, aure kika yi wa Jidda?" Gwaggo kuwa goron ta taɓanɓara ta ce, "Um, shi muka yi mata." Ikon Allah, nawa Jidda take?" Muhibba ta faɗa cikin tsananin mamaki. Gwaggo daman a cike take da su. A ce yarinya ta girma ta ɗora da babbar makaranta, da babbar makarantar Yahudu, amma babu batun aure, don haka ta ce, "Ke kar ki kawo min shegantaka, mu a nan ba irin zuciyar mahaifinki ce da mu ba. Muna bin abin da Allah da manzansa ya faɗa. Babbar darajar mace ta fara jinin al'ada a gidan mijinta, amma ku Yahudawa sun hure muku kunne, to shikenan ga ku ga su nan." Cikin sauri Jawahir ta kalli Gwaggo ta ce, "Gwaggo, wallahi matsala ne babba. Yanzu kwanaki a asibitin mu wallahi an kawo wata yarinya bata fi Jidda ba, ta kamu da cutar yoyon fitsari." "Ƙarya kike wallahi, riƙe labarin ƙanzon kuregenki. Muna neman tsari. Ni nan da kika gani lokacin da malam ya aure ni, ƙirjina kamar faranti haka yake, ko al'ada ban fara ba. Balle Jidda da mama duk sun cika mata ƙirji, ko ke da bireziya za ki fita ai." Cikin sauri Jawahir ta kalli Jidda. Ina abin yake? Gaskiya Gwaggo rikicin tsufa ya fara cin mata. Yarinyar da mamanta bai fi lemun tanjarin ba shine take cewa ya cika mata ƙirji tab. Wani sha'anin sai ƙauye. Jawahir ba mai magana ba ce, don haka ta ja bakinta ta tsuke. Gwaggo ta ci gaba da cewa, a rana sai ya dawo gidanmu sau 5 a mayar da ni. Har dai na haƙura. Kaf haife-haifen nan da na yi wallahi a gida na yi su. Shine za ki zo ki min maganar banza? Ko ke haihuwar ubanki? Ina da shekara 14 na yi ta. Wannan ita ce haihuwata ta fari, amma a gida na yi. Wuyarta ka haihu da unguwar zoma ƙwararriya. Muhibba cikin dariya ta ce, "Gaskiya Gwaggo kin sha duniya, amma jibi jikinki har yau da kyawunsa. Ke dai bari 'yar nan, Allah ya ji ƙan malam ma cewa yake jikinki mai kyau ne. Ke mu lokacin mu 44 muke yi, wallahi a dafa ki da ruwan zafi, a jiga miki hannu da sabara, a girka miki tukunyar magani ki sha, a wanke miki jikinki, a wanke ɗanki. Wallahi mu mutanen da mun fi ku ƙwari."
Muhibba ta ce, haka ne wallahi, ikon Allah, ungozoma take duk wannan aikin. A'a, iyayenki ne ko wani makusancinki. Ke ni fa da na goge wallahi ka haihuwar matan gidan nan ni nake karɓar ta saboda na ƙware sosai, har ta waje ma kira na ake yi. Ke dai Allah ya nuna min haihuwar Kulu, babu inda za a kai ta, ni zan anshi haihuwarta. Muhibba ta ce, Allah ya nuna mana. Gwaggo ta ce, amin ya Allah. Ke ni fa a aikin likitanci allura ce kaɗai ban iya tsirawa ba da wannan ɗinkin zamanin da ake wa mata. Mu lokacin mu kaji ake ɓararrakawa mai jego ko naman rago, wallahi ba ta sati guda ta haɗe. Ke ba a ma fiye yagewa ba. Amma ku da yake kun riga da kun zubar da abincin gargajiya, gashi nan kuna haɗuwa da farkewa. Kin san Allah, mu a namu lokacin har mace ta yi 42 tana cin tuwon dawa da miyar kuka. Naman rago haka za a saka shi a cikin toka ya dahu sannan a ciro sa. Jawahir mamaki ne ya kama ta, kallon Gwaggo kawai take. Muhibbat ta ce, wallahi kuwa gashi ana haɗuwa da ƙaddara kala-kala. Gwaggo ta ce, ke dai bari, lokacin auren uwarku kin san mu al'adar gidan nan yarinya tana tasawa ake kawar da ita a yi mata aure. Ku gidan su mahaifiyarku suna da ɗabi'ar Yahudu, sai da aka kai ruwa rana sannan kakanku ya yarda, shi ma dan dai yana son haɗa zuri'a da sarkin dawa. Haka tana shekara 15 aka yi musu auren. Ranar da aka je ɗauko ta, mamanta saboda wani sabon iya yi, rungume ta tai tana kuka, wai tana tausayinta. Da ƙyar aka ɗauko ta. A can ɓangaren kusa da na Jummai, a nan suka zauna. Allah ya ji ƙan malam yake cewa da a ce a nan akwai guri a guna. A nan zai yanka musu waje saboda na saka musu ido. Dariya Gwaggo ta yi ta ci gaba da cewa, kin san uban naku ba dai jaraba ba. Ana kawo mai yayyai ya gama. Tana gadda haihuwa ya samu damar ci gaba da karatu ya tafi birni ya bar ni da ita. Hajiya da take kwance takaici ne ya kama ta. Ita wannan wani irin bada labari ne? Kallon Muhibbat ta yi ta ɗauke kanta, ganin haka Muhibbat ta tsuke bakinta domin ta gane abin da mahaifiyar tasu take nufi. Jidda ta ce, Gwaggo ki ƙarasa mana. Gwaggo ta ce, ke rabu da ni na gaji. Jidda ta ce, Gwaggo ba ni kuɗi na siyo albishir. Gwaggo ta ce, Jidda kin san dai babu sana'ar da nake yi. ‘'Ya'yana ne suka tsaya min. To wallahi ki iya bakin ki kar na bige miki shi. Na gaji wallahi. Kullum a lalace sai kin ci 300 zuwa 5 sannan hankalinki yake kwanciya. Kin mayar da ni asusu, kina zuwa zaki ƙwanƙwasa kuɗi ya fito. Jidda ƙafarta ta fara turzawa a ƙasa tana kukan shagwaɓa ta ce, shikenan idan ban tambaye ki ba wa zan tambaya? Kin san duk sun mutu. To wallahi ki karɓa min gado na a gurin Baba Sale. Ai daman akuya ce yau a yanka min na ci nama. Cikin sauri Gwaggo ta ce, a'uzu billahi, maza tashi ki je ki siyo. Ta faɗa tana kwance haɓar zanin ta ta ciro. Da sauri Jidda ta tashi tsaye tana cewa, to. Gwaggo miƙo mata kuɗin ta yi ta amsa tana farin ciki. Wannan kenan. A ƙofar gida kuwa mutane ne zaune, musamman da suka ga Alhaji. Sai kowa daman da 'yar buƙatarsa, kamar ba mutuwa aka mai ba. Haka suka zauna kowa yana faɗa mai abin da yake damunsa. Ba shi ya samu kansa ba sai ana kiraye-kirayen sallar magariba. Sai da Mujahid da Tarik da Salim suka tafi masallaci. Bayan sun dawo daga masallaci, Alhaji ya kalli Tarik ya ce, Muhammad. Da sauri Tarik ya kalli mahaifin nasa. Shi kansa ya manta yaushe rabon da ya ji wannan sunan a bakinsa. Da alama yau magana zai mai mai muhimmanci.